An taɓa yin wani mutum shi ma mai zanen fulawa, yana yin irin zanen nan, sarakuna suna sha'awar zanensa a sa a fada, yana samun kuɗi. Sai mutanen gari suke garin suke ganin kuma duk kuɗin da yake samu baya taimaka mutane. Amma akwai wani mahauci a garin, kullum sai an yanka sa a gidan mahaucin nan guda biyu an raba kyauta. Shi mutumin bai taɓa ce musu me yasa kuke zargina da rowa ba, shi ko mahaucin bai taɓa gaya musu wannan shanun da nake yanka muku kullum guda biyu fa ba fa ni ba ne, sa ni akai. Sai da mutumin nan ya rasu, wasu ma suka yi zuwa jana'iza suka ce rowa gare shi. Sai kuma aka ga abu ya tsaya, an zo ƙofar gidan mahauci a ga wukakensa aje, ya ce ai ba shanu yau. Me yake faruwa? Ya ce duk shanun da nake yanka muku kullum, wancan bawan Allah ne yake bani kuɗin a sai shanu, sai a sai kamar guda 100 a aje, kullum a yanka biyu, in sun kusa karewa sai in gaya masa sai a siyo sa aje. Shanunsa ne, namansa ne kuke ci, tunda ya ƙare yanzu sai kowa ya kawo kuɗi. Sai kuma jama'a ka dinga inna lillahi, Allah sarki ba Allah, wallahi mun ɗau alhakinsa, da yana nan da mun nemi gafara. Ka san mutane sun ɗauka wai dole sai ka yi aiki a fili sannan za a ce kana yi. Wani yana nan yana.